Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda dakta ya ce da Hajiya, "Ni da aka nuna wa bambanci ɗazu, wai ban san zafin rasa ɗa ba." Yana murmushi ya yi magana, sai Hajiya Zinat ta harare shi cikin wasa ta hanyar bayi tana mai ce da shi, "Whatever." Dariya ya yi, ita ma da ta shiga bayan, dariyar ne ya zo mata, sai ta tuno da ɗaga hankalin da ta yi ɗazu. Allah dai ya kawo musu sassauci cikin lamuran 'ya'yan nasu. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Wacce suka gani a bakin ƙofar ne suka A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. The Blame Games. Wanda suka dawo gida, pretending gaba ɗayansu suka yi kamar ba su da masaniya akan abin da ya faru. Ko hanyar ɗakin Z ba ta bi ba, suka nufi ɗakin su. Hankali kwance, ta shiga yi mai bayanin shawarar da suka yanke akan matakin da za su ɗauka game da matsalar 'ya'yan nasu. Amsa ya bata da, "Ina ganin da mun yi wa yaran nan faɗa, saboda Profesa ya sanar da ni abin da ya faru. According to baby doctor, sai na ga bai kamata mu bar su ba. We should at least let them know their faults and improve. Ko ya kika gani?" Dan murmushi ta mai mai gamsarwa kafin ta ce, "Dakta, ban hana ka ba, kuma ban ƙi ta taka shawarar ba. But ka sani fa, yaran nan babu ɗan 18 years daga shi har ita sun mallaki hankulan kansu. Babu fa'ida in mun ce za mu musu magana. Nake ganin in muka zuba musu ido muka yi biris kamar ba mu san komai ba, da kansu za su shirya, dan babu daƙiƙi cikinsu. Believe me, doctor, this is the best way and a perfect way and method of punishing them both. Amma yi musu magana will not solve the issue and at the same time punish them." Shiru Dr. Mahir yayi yana sauraron ta kafin daga bisani ya miƙe yana unbuttoning rigarsa yana faɗin, "To, sauran family members ɗin kuwa fa, ya za mu yi musu bayanin shawarar da muka ɗauka?" Tashi dai tana taya shi cire rigar nasa, sai ta ce, "Family meeting za mu yi gaba ɗaya, dan da can gidan su dakta sai mu haɗa. Nan da can gidan su dakta sai mu haɗu a yi bayani don kowa ya san abin da ake ciki. Kaga ba za a sami wani leaking grounds ba." Riƙo hannunta yayi ya ce, "Kamar da yaushe kenan kike ganin ya dace a yi meeting ɗin?" "Eh to, ko gobe ne da yamma, dan ka san emergency ne, kuma akwai abubuwan yi during the daytime. But zuwa yamma an gama komai an dawo gida, sai a yi cikin sukuni, ko ya ka gani?" Gyaɗa mata kai yayi kafin ya ce, "I will compose the message and make sure it communicate to everyone." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Nice idea." Sai ya ce, "Kenan ba za mu yi involving yaran ba?" Harara ta dankara mai tana girgiza kai ta ce, "Just yanzu yanzu nan you acted so smart and I was praising you. Yanzu kuma kana son saka shiririta kamar ba da kai na maganar plan ɗin ba. You don't know when you will ever I don't know when you will ever become serious." Dariya dakta ya yi mata, dan dama so yake ta sake kar abin ya ci gaba da damunta kamar yadda shi yake damunsa, dan ya so a ce ɗansa na tare da matarsa. By now, he shall have at least start a family. Amma bawa baya gujewa kaddararsa. Duk yadda ka so, in Allah ya riga da ya tsaro maka, dole ka yi haƙuri ka karɓi ƙaddarar taka. 9 a.m. Juyin farko da ta yi kenan bisa kan gadonta tun bayan da ta tashi ta yi sallar asubahi. Ta koma. Sequentially ta buɗe idanuwanta ta sauke saman fuskar Bahajjatu da ke zaune saman sofa tana video call da Bilal. Wuf ta miƙe daga kwancen ta ce, "Baha, ke ce?" Sai a sannan ta juyo da fara'a saman fuskar ta ce, "Bilop, ni ce, har kin tashi?" Sai ta sallami Bilal ɗin don ya zame musu addiction. Matuƙar ya isa wurin aiki sai ya kira ta sun yi hirar mintuna 5 sannan su yi sallama. Haka ita ma in ta kai ofis ɗinta sai ta kira shi sun yi good luck wishes. Cikin fara'a, fuska ba yabo ba fallasa, ta nufe ta tana ƙoƙarin mayar da wayarta cikin jakar hannunta, wadda da gani ta ga wacce za ta tafi wurin.
Wacce daga gani kaga wacce za ta tafi wurin aiki. Da zuwan ta, Bilkisu ta sauko daga kan gadonta ta nufo Baha ɗin. Tana zuwa ta rungume ta. Sai kuka, ita ko Baha da bata san kwanan zancen ba, sai ta ƙyale ta ta riƙa riskar kukanta. Dan a jiya bayan su Ammi sun bar gidan, babu Afzal a kusa, ta tafi ɗakin Zaid. Ta gan shi cikin tashin hankali. A nan ta damu ta shiga tambayarsa, sai ya kasa sanar da ita ainihin matsalar. Ya yi shiru har ta gaji da tambayarsa ta fito. Sai Afzal ɗin ne ke sanar da ita ɗan abin da ya sani. Sai ta yi mamaki. To yau da safe da ta shirya har za ta wuce wurin aiki, Amos ta tsayar da ita ta mata bayanin abin da ya faru tsakanin yayanta da aminiyar tata. Kuma ta sanar da ita dalilin da ya sa mahaifinsu ya yi disputing musu family meeting message kenan. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Ita dai Baha ƙala bata ce da ita ba har dai ta nutsu ta ce, "Baha, ba za ku tambaye ni matsalata ba ne? Baha, ba za ki tambaye ni matsalata ba ne? Ko dan yayanki ne ba ki son ganin laifinsa ke ma?" Sai Baha ta saka surprising face ta ce, "You are unbelievable, Bilo. Yanzu dan kin yi kuka kamar Baby Zara jira kike yi in tambaye ki dalilin kukanki? Sannan ki sako yayana ciki? Ai ko ba komai Bilo, na san kukanki na kewata ne da kike yi. Wanda ni ma kin san na yi kewarki sosai. Kukan ne baya kusa, shi yasa ban yi ba. Kuma na san yayana shi ke da laifi dan jiyarsa ya sa ba mu haɗu ba. Amma ki sani, ni ba goyon bayansa nake ba, dan na fi kowa jin kewarki. Sam yaya bai kyauta ba." Sake baki Bilkisu ta tana kallon bakin Baha da ke roro waɗannan kalamai. Sai ta ce, "Yanzu ba fahimtar da kika wa kukana kenan?" Cikin rashin damuwa da maganar ta ce, "Yes, or don't you miss me as well?" Idanuwanta ƙyar saman fuskar ta yayin da take mata tambayar. Sai Bilkisu ta zama totally speechless, ta kasa cewa Baha komai. "To, na ga lafiyar ki Bilo, ni zan tafi, ayyuka sun tara min a ofis da yawa, sai dai in na dawo zan zo, kin ji?" Bata tsaya sauraron ta ba ta gaba abinta, ita kuma Bilkisu ta shiga ruɗu. Yanzu Baha so take ta ce da ita bata san ma'anar kukanta ba ko me? Me yasa ba ta da maganar muhimmanci? Me yasa bata ba maganar muhimmanci ba ko a jikinta? Wani sashen zuciyarta ne ya bata amsa da ai duk laifin Zaid ne, dan shi yasa Baha ta yi ma magana ta kallon wofi, because ta fi kowa sanin halin Baha. Ko damuwa ta gani saman fuskarta sai ta yi magana. Amma wai ina kuka kuka sosai, but Baha ta ce da ita ai saboda ta yi kewarta ne? Yes, na yi kewarta, but damuwa ta daban. Kallon hanyar toilet ta yi, sai ta miƙe ta nufi hanyar toilet ɗin da nufin yin wanka. Sai dai kasa yin wankan ta yi, dan bayan ta kammala cire kayan baccinta, ta tsaya da nufin saukewa kanta shower. Sai ta shiga tunanin moment ɗinsu ita da Zaid. Ya ilahi, wani kam ya zan yi da son Zaid? Ina zaman zama na rayuwata cikin sauƙi kawai ya shigo min ciki, ya hargitsa, sannan yana son yin tafiyarsa. Tana kunna shower ɗin ruwan na fara zubo mata, ta tuno da unforgettable moment ɗin nan da ya mayar da ita mace. Sai ta ji hawaye na son zubo mata. At the same time, tsigar jikinta ya tashi. Ga zazzafar sonsa da ke huda gaɓoɓin jikinta. Wannan wankan dai ba na daɗin rai aka yi shi ba, don duk saukar ruwan da ke fitowa daga cikin shower ɗin nan, sai ta tuno shi, mijinta sai yanzu. Sai ta tuno sa mijinta, sai yanzu kewarsa ke kuma kama ta. Sai da ta yi da gaske sannan ta kammala wankan ta fito, don kar ma ta ci gaba da tunaninsa, sai ta yi saurin zurma doguwar riga. Bayan ta saka inner wears ɗinta, ta ɗau wayarta ta sauko ƙasa tana fargabar ganin fuskar ummanta, don it was a narrow escape for her. Babu kowa a falon sai ma'aikatan gidan da ke gyara wurin da aka gama cin abinci. Kenan har suka yi breakfast babu wanda ya neme ta? Ai duk laifin Zaid ne, ban taɓa experiencing fushi daga wurin iyayena da yayana ba, sai a kanka. Duk wai ba a ga laifin da kai kai ba, sai ni ake ta blaming. Haka ta koma ɗakin taron tana mata ba daɗi, zama sai ta kira mai musu girki ta wayarta, ta sanar da ita abin da take so a kawo mata. Ajiye wayar ta yi bayan ta duba time, Aunty Zee ta ce mata za ta zo yau. But har yanzu ba ta zo ba, kuma a halin da take ciki ba ta da wani da ya fahimce ta sama da ita Aunty Zee ɗin. Don haka take ganin ta samu hope, at least ba duka family nata ba ne suka juya mata baya.
Not too long aka kawo mata breakfast, ta zauna da nufin farawa, sai dai abin mamaki, banda tuno fuskar Zaid a lokacin da suke cin abinci tare, babu abin da take yi. Ƙarshe ma da abin yayi yawa, sai ta hau hasaso shi tare da ita a yanzu ma har dai fuskarsa ya fara yi mata gizo. Bata ankara ba ta ji abu na bin fuskarta, ko da ta kai hannunta sai ta ga wai hawaye ne ke bin fuskarta. Sai ta mayar da cokalin ta jingina da gadonta ta shiga rafka kuka, babu ji babu gani, tana ta maganganu marasa ma'ana. Duk kai ka janyo mana, na gama tsara mana yadda rayuwarmu za ta kasance, yadda za mu rinƙa gudanar da activities ɗinmu, amma ka wargaza mana, duk laifinka ne, duk kai ka janyo mana wannan abin. Yanzu ina wannan halin, amma babu kai kusa da ni, duk pains ɗin nan ni kaɗai nake ɗaukar sa, kai babu ruwanka, baka ma san ina yi ba. And I believe you, I trust you, I gave you my body, my heart and my soul. I thought you will take care of it, amma I was very wrong. Na tafka babban kuskure da na daɗe ina gudun tafka shi a rayuwar aurena. My dignity, my virginity, I gave it all to you, thinking that you will respect me after that. But sai kai proving min cewa kai ɗan cikakken namiji ne. Ka kira min sunan wata a daren farko na da kai, ka rinƙa faɗin kalamai masu taushi a kanta. Gabana fa, gaban idona, ina kwance a jikinka, ko shakka ta baka ji ba, baka yi respecting ɗina ba, ka raba ni da mutuncina, sannan ka juya min baya. Me yasa Zaid? Why? Why did you choose to punish us in those hard way? Sarai ka sani na ƙi jinin jin sunan yarinyar nan, amma ka rinƙa maimaita sunanta kamar abin bautarka. Kuka take yi tuƙuru, duk idanuwanta sun kumburo, sun yi ɓulu-ɓulu, kamar an daɗa mata girmansu. Ba ƙaramin raɗaɗi take ji a ranta ba, don ta gama mafarkin washegarin daren farkonta sai zai dasa tarihi mai tsafta a zuciyar mijinta. She endured the pains of a virgin lady, wacce karonta na farko da haɗuwa da namiji za ta ji raɗaɗi. Ta kasa riƙe zafin har sai da ta fitar da muryar ta fili, amma ita ta danne ta, ta bar wa kanta duk don ta saka shi yin alfahari da ita. Amma ga abin da ya mata, bai ma damu da abin da ya mata ba, ya zage ne kawai yana maganganu akan wata Asma'u. Tsabar baƙin ciki a nan ta kwanta har baccin azaba ya gaba da ita, wanda har cikin baccin ma banda blaming Zaid babu abin da take yi, a ganinta duk shi ya ruguza masa rayuwar aurensu da ta jima tana tanadi. Uwa uwa ce, duk fushi, faɗa da rigimar da za ku yi da ita, dole ta damu da son sanin lafiyarka. Ko a jiya danne zuciya Umma ta yi ta fita harkar Bilkisu har zuwa wayewar yau. Da za a yi breakfast aka ce za a kira wata, amma ta hana, ta ce a bar ta, yarinyar da ba ta iya zama da miji ba, a har iyayenta ba iya zama da su za ta yi ba. Don haka ko bayan sun watse sun tafi wuraren aikinsu, ya rage daga ita sai ita a gidan, ta rinƙa sakawa tana warwarewa. Ƙarshe dai ta yanke hukuncin zuwa ɗakin ta dubo ta, in ya so sai ta ce faɗa ta zo yi mata, don kar ma ta ɗauka ko damuwa ta da ita. Zuwan ta ɗakin ke da wuya sai ta ganta kwance a ƙasa, fuskarta duk ga alamar hawaye nan sun bushe. Gefe ga abincinta nan bata taɓa shi ba, sai kuma ta dawo jin tausayinta. She knows that she overacted yesterday and today, amma dole ne ta nuna mata rashin gaskiyarta, ba wai don tana ɗiyarta ba, shikenan ta rufe ido ta ce za ta goyi bayanta ba. As a good mother, she have to correct her daughter's misconception akan zamanta da mijinta. Hawaye ne ya cicciko idanuwan Umma, sai ta miƙe ta bar ɗakin, don ita ta san raɗaɗin kishi, saboda a fagen kishi sam Bilkisu bata kamo ta ba. Amma yanayin rayuwa ya sa dole ta sassauta wa kanta. Sai gashi duk addu'ar da ta rinƙa yi akan kar Allah ya sa Bilkisu ta yo gadonta, sai da ta yi nata, kuma har da son taɓa mata ƙwaƙwalwa yake, da ko a baya da ita ta yi nata kishin, Allah ne kawai ya taimake ta ya sa har yanzu suke tare da Professor. Ba don haka ba, da ba a ma haifi Lukman ba, don her past was a hectic one, sai dai yanzu ya zama past, kuma tana fatan Allah ya yaye wa Bilkisu wannan mummunan kishin da ke ɗibar. Dan mazan yanzu ba su da tabbas, ba kowa zai ɗauki shashancin ɗiya mace ba, bare ma a ce tana ƙarƙashin sa sai yadda ya ga damar yi da ita. Bai farka daga baccin da ya ɗauke shi saman sallaya ba sai wuraren ƙarfe 9 saura. Kuma da ciwon kai ya farka, dan tun yana tsammani har ya gaji ya kwanta, dan ya san by now iyayensa sun gano asalin abin da ya faru. But he prayed that Bilkisu hasn't told Ammi about their little Mighty secret. Oh Allah! Tashin farko bai tsaya ba, ya nufi ban ɗaki ya yi wanka, ya fito ya zauna yana shafa cream a jikinsa. Brain nasa sai pictures ɗinta yake kawo mai, amma ya kasa gane abin da ya hana shi dakatar da ita daga tafiyar da ta yi, ta baro shi. Take kuma zuciyarsa ta bashi amsa da, "Why will you exhaust your time thinking about her? Ai da ƙafarta ta tafi. Again, kafin ta fita sai da ta yi cursing naka and she went ahead and slap you. Kana mijinta. Hmm? In ma ka ci gaba da tunaninta, kenan kana supporting violence ɗinta? Just let her be for the meantime. In ta sauko sai ku yi settling." Wannan tunanin ne ya ƙarfafa masa gwiwa har ya gama shafa cream ɗinsa. Ya yi sauran lakuce-lakucen da zai yi. Sannan ya ɗauko best traditional attire nasa, wato kayan malam Bahaushe. Baƙar shadda ce mai shara-shara kamar voile material, ya saka inner white singlet, sannan ya saka kayansa. Hula ya ɗauko mai adon silver color, pattern ɗin kuwa baƙi ne. Agogo mai baƙar fata ya saka ta brand ɗin Gallant Genta, takalmin Salvatore Ferragamo ya saka black color. Bayan ya gama shirinsa, sai ya bi adon nasa da turaruka masu ƙamshi. A gaban mirror ya tsaya, ya gyara sajensa, sai ya fito ɗal kamar wani ango sabon aure. Cikin ƙarfin halinsa da kuzari ya baro ɗakinsa ya nufi ɗakin Amminsa, yana ɗan jin ɗarɗar. Amma yana ganin in har bai sanar da ita gaskiyar lamarin ba, ba zai samu sauƙin abin da ke damunsa a ransa ba. At least ko scolding nasa ta yi, ya fi ta yi ignoring nasa. Dan share shi da ta yi ba ƙaramin damuwa ba ne a gare shi. Sam baya son damuwa. Ya so a ce Bilkisu ta fahimce su sun yi maganin damuwarsu. Ya so a ce Bilkisu ta fahimce shi sun yi maganin damuwarsu. Amma sam bata ba shi sarari ba, dan shi yanzu ko wuƙa za ka saka mai a wuya, ba zai iya faɗin ga takamaiman laifin da ya mata ba. Shi ya rasa dalili behind her possession. Sam bai ji daɗin abin da ya faru tsakaninsu ba a daren nan. Sallama ya doka a bakin ƙofar ɗakin, ya dakata yana jiran a mai iso. Bata biye masa ba har sai da ya yi sau uku, sannan ta ce ya shigo. Kamar munafiki haka a ɗarare ya shiga ɗakin nan, ƙasa kusa da ƙafarta ya zauna, yana mai dukar da kansa ƙasa, dan sai ya ji kunya da nauyin Ammi ya mamaye shi. Da wani kalma zai yi amfani wurin yi mata bayanin shi kansa bai san abin da ya yi wa Bilkisu ba. But ya san ita ɗin mahaifiyarsa ne, and he knows for sure son da take mai ba ta yi wa siblings nasa. Don haka ko ya mata bayani za ta fahimce shi, ta yi preparing masa solution. Da ɗan guntun confidence ya gaida ta, "Ina kwana, Ammi?" Fuska ba yabo ba fallasa ta amsa cikin sakin murya. "Lafiya ƙalau, my boy, how was your night?" Lafiya ƙalau, my boy, how was your night? Mamaki ne ya kama shi, me hakan ke nufi? Ammi bata gano matsalar ba ko kuma har yanzu babu wanda ya sanar da ita ne? She is nice to him. Ya ji mamaki. "Lafiya, Ammi." Daga haka sai ya shiru yana tunanin ta ina zai fara maganar, ko ya ma za ta ɗau maganar bai sani ba. Kusan minti ɗaya bai iya furta komai ba, haka zalika ita ma Amin bata ce da shi komai ba, tana jiransa. Ganin Amin bata mai maganar komai ba, haka bata ɗauko maganar sashen shekaran jiya ba, sai ya yi tunanin kawai sanar da ita. "Ammi, I'm sorry, I'm so sorry." Kallonsa ta yi ta ɗan buɗe idanu tana faɗin, "Sorry, sorry for what, Zaid?" Ammi ta gama ɗaure shi da jijiyar jikinsa. Wannan tambayar na nufin ya buɗe baki ya mata bayanin komai a wuce wurin. "Amma I couldn't take care of your flower. Ki gafarce ni." Sai kuma ya riƙo hannayenta cikin nasa, ya canja position daga zaune zuwa tsugunne. Gwiwoyinsa ƙasa kamar mai neman yafiyarta. Cikin jimami ta ce, "Zaid, ka saka ni cikin loko. Ban fa gane inda zancenka ke nufa ba." Dukar da kansa ƙasa ya yi don ya rasa ƙarfin kallonta, kunyar da yake ji sosai. "Amma Bilkisu ta yi fushi da ni. Ranar da muka dawo ba tare muka dawo ba. A can ta baro ni, ita kuma ta dawo, sai daga baya na dawo. Na yi tunanin za ta tafi can gidan ne, shi yasa ni kuma na kasa tafiya gidan don kunyar ki nake ji. Ban san yadda za ki ɗauki magana ta ba. But believe me, Ammi, ni ba zan miki ƙarya ba. Ban san abin da na yi ma Bilkisu ba. Kawai fushi ta yi da ni. Ban san laifin da na yi mata ba. Trust me, Ammi, I'm tired so hard. Ammi, I tried so hard ta tsaya mu yi magana, but she didn't listen to me." Zuba mai idanuwa ta tana kallon sa, kamar ba ta san da zaman labarin ba, sai yanzu da yake sanar da ita. Ƙala bata ce da shi ba har sai da ya kai aya, sannan ta buɗi baki kamar abin ya bata mamakin nan ta ce da shi, "My boy, to ni kuma mai ya shigo da ni cikin matrimonial affairs ɗinku?
You see, shi dama zaman aure haka yake, dole ana samun matsaloli, don haka it's not a big deal, ba wani issue ba ne, you can solve it yourself. Kaga tun ɗazu abbanku ya tafi office, kuma ya kamata in tafi dubo shi, don I have started missing him already. Okay, let me get going. Tana gama faɗan haka ta ɗauka keys, dama cikin shirin fita take. Shigowarsa ne ya sa bata fitan ba. Abin da Amma ta mai yana iya kiransa shagube don yi mai hannunka mai sanda ta yi. Sam bai fahimci haka response ɗinta zai kasance ba. Sai gashi ta bar shi guiltiness ya gama da shi kenan. Cikin zuciyarsa ya ce.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.